Bihi wa man wala. Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, barkanmu da sake dawowa a karo na biyu. Mun ji yadda malam ya ɗauko bayani na zalikal kitabu la raiba fihi hudan. So amma yanzu malam, kafin ka ɗora mana da kana, ban sani ba Dr. Abdulkadir Ismail, ko akwai abin da za ka ƙara a kansa a kan abin da ka ɗauko bayani ɗazu?
Wato ɗaya daga cikin abubuwa za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wataala farkon sako iqra ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wannan da aka fara mana sai aka ce kitab, kamar ana cewa musulmi cewa iqra da aka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu a matsayin mu na musulmi ba za mu rabu da littafi ba. Littafi wani abu ne da kada mu kuskura mu rabu da shi, saboda duk yayin da musulmi ya ce yau babu shi, babu kitab, to manufa kenan ya bar ɓangaren sa. Kamar yadda malam ya bayanin cewa har da rantsuwa Ubangiji subhanahu wataala ya nun wal qalami wa ma yasturun. Waɗannan abubuwan dan a nuna mana cewa littafi da karatu wani abu ne da yake haɗe. Shi yasa gaba ɗayan al'umma ana son a batar da ita, to hana ta karatu ake. Idan aka hana ta karatu, to shikenan an samu abu mai sauƙi yadda za a iya halakar da ita. Ubangiji subhanahu wataala da ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ashe alamar masu takawa shine suna da littafi. Suna da littafi, kuma wannan littafin ya zamanto la raiba fihi. Amma littafin da zai zamanto akwai raiba a cikinsa, ba a buƙatar ka karanta. Wani zai iya ce, ah, to ai duk ilimi ilimi ne. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, ya ce min ilmin la yanfa. Akwai ilimin da ba shi da amfani. Kuma misali shi yasa dole a wannan zamanin kaga cewa akwai buƙatar a faɗakar da mutane cewa ba kowane wanda zai karanta littafi ko littafin da aka rubuta ne zaka karanta ba, saboda waɗansu yanzu sun samu hanyar ya zamanto su yi ta yaɗa su kuma raib ɗin suke son su kawo maka a cikin Alkur'ani, wanda kuma babu raib ɗin. Ya gama yawonsa, ya gama yawonsa, babu raib ɗin. Amma da yake kamar yadda Imam Malik yake faɗa, shubha wato nan da nan take ɗamfaruwa da zuciya, sai waɗansu ya zamanto sun ɗamfara da wannan shubhar. Saboda haka mutum ya riƙe littafin Allah subhanahu wata'ala. Sannan misali muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗannan abubuwan guda uku dole mutum ya kula da su. Akwai haddu abin nan, haddun ruh, yu'minuna bil ghaib. A ga wannan wani abu ne da misali kamar yadda mutum ba gani yayi ba. Kuma abin da misali kamar yadda kai bayanin cewa malamai suka yi bayanin ghaib, Ubangiji ba ghaib ba ne, saboda wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. To amma kullu ma ghaba anil hiss, ma ghaba anil hiss, duk abin da ya zamanto hissin ka ba zai gan shi ba, gaibu ne. Kamar yanzu bacteria yanzu misali ni da ba likita ba, misali ni ba likita ba ne, idan an zo an ce min bacteria ba zan ga bacteria ba. Wataƙila ko an sa shi a cikin wannan abun, sai dai kawai a ce ma waɗannan abubuwan da kake gani suna motsi bacteria ne. Kaga wannan gaibu ne, tunda tana iya ya zuba wani abun ya yi motsi a ciki. Amma Alkur'ani ba haka yake ba. To amma maghaba anil his din, waɗannan abubuwan da suka zamanto sun ghaba anil his, ko mutum ba bai gani ba, ba gani yake ido da ido ba, kamar aljanna misali, duk abin da ya zamanto ya ɗarsa a cikin zuciyarka, aljanna abubuwa ne da suke saɓanin haka, an kusanto maka da ita ne kawai. Misali Ubangiji subhanahu wataala, duk siffar da kake tunanin cewa zaka ga cewa ga yanda yake, Ubangiji subhanahu wataala da ya faɗa maka sifofinsa ya kusanto maka ne, amma kai baka iya sanin haƙiƙaninsa ba, laysa kamithlihi shay. To saboda haka idan kana karanta Alkur'ani dole yu'min bil akwai wannan hazzur ruh din. Kuma idan ya zamanto an samu huwa ar-ruhi, wanda a cikin suratul Fatiha malam yayi dogon bayani, aka samu wannan huwa babu ruhi a tare da mutum, wannan hazzin na iman bil ghaib din sai zamanto, sai mutum ya zamanto babu shi. To sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala sai maka hazzul badan. Idan ya zamanto badan ɗinka shi baya aiki, shine yuqimuna as-sala da kai magana, aka ce iqamatus sala ba a ce maka yu'adduna as-sala ba. Yasa wani ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yayi sallah raka'a huɗu ko raka'a biyu cikakku, yayi sallama. Ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli ba, ba kai sallah ba. Amma gashi nan in wani ya zo ya gani zai ce ai ya Rasulullahi yayi sallah ba, ina kallon sa yayi sallah. Manzon Allah ya ce bai yi sallah ba, saboda abin da ake buƙata iqama ake. To kuma iqamatus sala, waɗanda Fatiha gaba ɗayanta da Alƙur'ani gaba ɗaya, ɗaya daga cikin hikimomin Alƙur'ani shine zamanto ka tsaye da sallah. Shi yasa salaf suke wannan tasbih da yanda suke rarrabawa da waɗannan abubuwan. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, akwai hazzul mal.
In dai akwai takawa, to waɗannan ukun sai sun haɗu. Zuciya sai ta taɓu, jiki sai ya yi aiki, sannan dukiyar mutum sai ya zamanto an isar da waɗannan, kamar yadda Imam Al-Qurtubi yake faɗa cikin tafsirinsa. Idan misali cikin waɗannan ayoyin guda biyu wanda sifa ce ake ta bayyana mana, wa mimma razaqnahum yunfiqun, Imam Ahmad yana cewa dukkan isti'radin mutanen salihai da suka yi, ya ce duka mun duba tarihin salihai gaba ɗaya ba mu taɓa samun matsolo a cikinsu.
Ba marwaci.
Ba matsolo. Cewa dukkan wani salihi da suka san tarihin ba su ganin matsolo. Sai dai kawai wani zai iya fuskantar ya aka yake ba da kyauta, kamar Nana Asma radiyallahu ta'ala anha da Nana Aisha. Ko ce kyautar su daban.
Wasu suna a fili, wasu na a ɓoye. Wasu da yawa su ba da
Ita Nana Aisha da ta samu za ta bayar, ita kuma Nana Asma sai ta tara, sai a dunkula sai ta ba da su. To kaga wani sai iya zaton ko kuma Zainul Abidin da ake cewa ba a ganin sa, shi kuma a ɓoye yake.
A ɓoye yake, a ɓoye yake.
Su kuma waɗansu a bayyana suke. Saboda haka kuma kowanne yana da fa'idarsa. Saboda haka ashe sifa ce ta salihai waɗannan abubuwan guda uku. Akwai haddar ruh, zuciya sai ta gyaru, jiki sai ya zamanto almu'minul qawiyyu ɗin nan sai an same shi, sannan kuma almal ɗin.
Allahu akbar. So kaga a maganar da malam ka ɗauko na maganar la raiba fihi ko la raib fihi, wannan zai komar da mu can wajen alif lam mim zalikal kitab. Alif lam mim, wannan zai daɗa nuna mana cewa da Allah ya ce la raiba fihi ɗin nan, lalle la raiba fihi ɗin. Saboda in ka duba larabci yana da harufa ne guda 28. To waɗannan harufan da aka buɗe alkur'ani da su na surori daban, kama daga Bakara, Ali Imrana, aka ɗauko kan ka tafi irin su Ankabuti, ka tafi irin su Luqman, ka tafi duk waɗannan surorin gabaki ɗaya.
Duka dai 28.
An ka ɗauko harufan, in ka cire wanda ya maimaitu, za ka ga gaba ɗayansu sun koma zuwa harafi guda 14 ne, rabin na larabci gabaki ɗaya. Saboda haka da ka cire wanda ya maimaitu ya koma harafi guda 14. Wannan hikimar da wannan ƙwarewar da wannan gwanintar, in ba Allah ba wanda zai yi wannan.
Allah.
Saboda haka tunda ka samu guda 14, ka samu ragowar.
Uwar, na'am.
Ka ga maganar ƙalubalen da yana ƙara dawowa.
Allah.
Kuma wannan ƙalubalen na wanda kai ishara zuwa gare shi na da wanda malamai suka bashi suna maratibut tahaddi, ai an yi shi tuntuni. Kuma a tarihi ma an samu wanda suka yi ƙoƙarin su gwada, sun gwada daga baya su da kansu suka ƙaryata kansu.
Rubuta. Allah.
Hatta wanda suka yi da'awar annabta, wanda suke cewa a ne musu wahayi, in sun zo abokan hudarsu wanda sun yadda a gefe suna ga musu ce, ka san fa wannan abun, na san fa ba gaskiya ba ne abin da kake faɗa, amma dai da nabi wanda yake ba ɗan garinmu ba gwanda na bi ka.
Na kusa kusa.
Wani abin ma sai in aka yi sai an koma gefe sannan su yi wa junansu dariya.
Dariya, eh.
Sannan a kusa kusan nan yadda aka samu mutanen da suka tsani musulunci, suka tsani musulmi, kuma suka tsani ƙur'anin, suka ga shine matsala, wanda duk dabarun da za a yi da aka yi yadda za a iya samu a shigar da wani abu a cikin alƙur'ani domin ya samu ya yaɗu a cikin al'umma da ba iya ba. Ai kawo koma aka fara tunanin akwai wasu ayoyi da suke da matsala da su waɗannan mutanen ba da musulmi ba. To ya za a ciccire waɗannan ayoyin? In ka ciccire su daga cikin abin da ake koyarwa a makaranta kaza da makaranta kaza da makaranta kaza, to wanda yake cikin kira zafa kamar bayanin da kai na cewar an tsare wannan alƙur'ani ne bil kitabati wal hifzi wa bil qira'ati, an tsare shi ne da waɗannan abubuwan duk guda uku. To da ka ɗauko magana ka tsaya kan hudan lil muttaqina,
Hudan lil muttaqin. Kama kana hadha alqur'ana an yuftara min dunillah.
min dunillahi
Yace inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
lillati hiya aqwam.
Wannan littafi yana shiryawa zuwa ga lillati hiya aqwam. Duk wani abin da ya dace to zaka same shi a cikin Alqur'ani. To da Allah subhanahu wataala ya ce hudan, wannan littafin shirya ne. Kamar da ka kawo wani guri ya ce hudan linnas. Asali kowa da kowa ake so ya zo ya bi. To amma tunda Allah bai kaddara kowa zai bi ba, sai ce masu bin su ne almuttaqin. Almuttaquna su suke amfanuwa da Alqur'ani. To sai Allah ya faɗi siffofi guda biyar wanda duk wani muttaki waɗannan siffofin guda biyar ake so a ga ya fara siffantuwa da su a matakin farko. Kafin mu yi magana me ma'anan muttaki, to waɗannan siffofin guda biyar su za su fassara maka menene muttaki kai tsaye. Sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yadda da abin da wato hissu baya gani. Menene hawasul khams? Waɗannan abubuwa shine ka ce na gani da ido, ko na ji da kunne, ko na shaƙa da hanci, ko na ɗanɗana da baki, Ko na taɓa da hannu. Abin da ya sa ba a gina abubuwan musulunci akan waɗannan abubuwan guda biyar ba, duk suna da matsala, duk suna haifa matsala. Shi yasa abin da yake na hakika sai aka gina shi akan yarda da Allah. In ya ce ya faɗa, kawai ka yarda. Misali, mu ɗauki ji. Ai mutane suna makancewa. Idan ka ce ka gina imani ne akan sai abin da mutum ya gani, wani yakan samu dundurusun ido, wani yakan samu yana ido, wani yakan samu makancewa ido, wani ma baya gani gaba ɗaya. Sai aka ce wannan abin an gina shi ne akan ba wanda zai shiga aljanna sai ya gani da idonsa. To wanda yake da matsalar ido, kaga sun fita.
Ba za su shiga ba kenan.
Sannan na biyu, ka ɗauki wato ji. Shi ma ji yana samun matsala. Matsalar ko rashin jin gaba ɗaya, ko kuma idan abin ya yi nisa ya daina ji. Yanzu misali, akwai abin da jirgin sama ne zai zo kusa da kai yana ƙara rugugugugugugu haka na toshe kunnenka, amma da ya yi nisa da kai za ka gan shi da ido, amma ba za ka ji ƙararsa da kunna ba. To yanzu in za ka yi amfani da ilimi, za ka ce jirgin can yana ƙara, amma in za ka yi amfani da his sai ka ce baya yi.
Sai ka ce baya yi.
Misali, mu ɗauki ido. Na je bakin teku a Legas, da na tsaya na kalli teku sai na ga sama da ƙasa ta haɗe.
Ta haɗe da ƙasa.
Na ce, a to yanzu ido na zan gasgata ko ilimina? A ilimance sama da ƙasa ba ta haɗe ba, amma ga ido na in zan yi rantsuwa in dafa Alƙur'ani in rantse da Allah ta haɗe a idona, sannan a ilimi ko ba ta haɗe ba.
Ta haɗe.
To kaga ashe kenan ido ma yana da matsala.
A nan ɓangaren malam, kaga yanzu kamar abin da ka faɗa, in aka gina al'amarin addini akan watan cewar sai ka gani. Yanzu mutum ka ce da shi ina hankalinsa, ba zai iya nuna maka shi ya ce gashi nan ya sa hannunka ka taɓa shi ba ko kuma ka kalle shi. Kaga kenan kowa ma sai zama mahaukaci.
To ka gani? To sannan kuma in ka duba misali, in shaƙawa ce, ita ma tana da tata matsalar. Sannan na ga wani abin mamaki da muka hau jirgi, sai pilot ɗin yake cewa za a tafi tsawon mita ƙafa 35,000 a sama. Da aka fara ɗagawa, ina ganin mutum sai ya koma kamar kiyashi. Da aka ƙara aka ƙara sai na daina ganinsa. So kaga ɗan adam a idona da na sama sai da ya dawo kiyashi.
Babu shi.
Da na ƙara sama sai na daina ganinsa. Yanzu in zan yi amfani da idona kawai zan ce babu shi. Saboda me? Saboda ya yi nisan da idona ba zai gan shi ba. Saboda haka idona zai ce min babu shi. To haka nan ita ma matsalar ɗanɗanawa. In mutum yana da larura, wani zai ɗanɗana maka mai ɗaci ya ce mai zaƙi ne, ko kun abin nan bakinka zai iya baka abin da yake da zaƙi ka ji shi da ɗaci, ko abin da yake da ɗaci ka ji shi da zaƙi. To haka nan kuma hannunka za ka iya taɓa abu har waye gari ma a tsira maka allura baka ji komai ba. To shi yasa harkar lahira sai aka gina ta akan imani da Allah. Sannan kuma ai da an ce sai mun ga aljanna sannan za mu yarda, to me bambanci tsakanin ka gani ka yarda? To me ba jaraba kenan. So ba jaraba ka ce nuna min aljanna. Yanzu kamar Suratul Baqara da waɗannan suka ce sai Allah ya nuna musu cikin abubuwan da Yahuda suka wa Allah, za mu kawo su daga ciki, arinallaha jaharatan. Mu duk bayanin nan da ake yi, Allah ya aiko ka, ya baka littafi, kun yi magana da shi, mu duk ba mu yadda ba. Me kuke so?
Bayan ma sun ji maganar Allah wasu daga cikinsu.
Bayan sun ji magana Allah ma suka ce su sai sun ga Allah. To misali ma a kaddara sun ga Allah, to kuma yanzu kuma ka koma a matsayin me? Dama ka gani ka yarda, kowa ma yadda zai tunda ya ga Allah. Kaga kenan mutane ba za su rabu da musulmi da munafiki da kafiri da waye ban aka ce kowa sai ya gani. Aljanna ake cewa kai ka ce akwai aljanna, eh to nuna mun, sai aka nuna ma aljannar. Dan sani a ciki ma inji wannan ka ce akwai wuta, to kowa ga baki ɗaya imani zai yi. To amma da yake Allah so yake i jarraba mutane, ai kamar ku ne malaman jami'a misali, ai za ku zo ku gaya wa mutum, za a zo a yi wa ɗalibi karatu ko a yi masa darasi ko a karanta masa subject ɗin da za a yi. Amma in za a masa jarabawa, ai ba zuwa ake a gaya masa cewa ga inda za a tambaye shi ba.
Inda za a tambaye shi ba.
Amma kaga Allah cikin hikimarsa da zai wa ɗan adam jarabawa, sai ya gaya masa abin da zai tambaye shi don ya shirya, ko mai roƙi Allah ya tabbatar da shi. So haka misali a kabari an ce za a tambaye ka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, saboda ka shirya.
Kan sai an je kabari ka ce ai ni ban sa akan wannan za a yi tambaya ba. To kaga tun yanzu za ka ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa muhammadin nabiyya. To shi sa suka ce Allah ya ce allazina yu'minuna bil gaibi. Duk abin da Allah ya ba, abin da ake kira gaib shine labari. Labarin abin da baka gani da ida ba, baka ɗanɗana da baki ba, baka shaƙa da hanci ba, baka ji da kunna ba, amma Allah ya ce akwai. To sai ka gasgata Allah kawai ka yadda da abin. Misali Allah ya ce maka akwai wuta. To yanzu ɗayan biyu ne, ko ka ce baka yadda ba sai ka ga wuta, ko kuma ka yadda da Allah da ya ce akwai wuta, ka yadda akwai wuta. Misali akwai aljanna, ka yadda akwai aljanna saboda me? Saboda Allah ya gaya ma akwai aljanna, ko sai ka gani. Shi yasa Allah ya ce ai za ma a ganin latarawunnal jahim, za ku ga jahimin, za ku zo ku haɗu da ni zan nuna muku. Shi yasa da yawa waɗanda za su yi imani a lokacin da sai sun ga abin ne. Shi yasa Allah baya karɓar imanin abin da ka gani. Yanzu misali Fir'auna, duk wannan abin da ya ta cewa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi, duk ƙarshe kaga me aka tike? Da ya zo ya gani sai ya ce ya da Allah ya ce a'a, ni ba na karɓar imanin wanda na gaya masa ya ƙi yadda, ya ce sai ya gani.
La ilaha illa alladhi
Tunda ka gani ta ƙare.
al'ana wa qad asaita.
Akwai da asai ta ƙaulu wa kuntu. Yanzu waɗanda suke ba su yadda da wuta ba, sai an je bakin wutar an buɗe, sai su ce Allah mun yadda. Allah ya ce to me amfanin ku yadda yanzu? Da can da na gaya muku a duniya akwai, kuka ƙaryata manzanina, kuka ƙi yarda. Alam ya'atukum nazir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Kaga amfanin imani bil ghaib da kuma ƙaryatawa. Annabi ya zo ya ce maka za a tashi alƙiyama, sai ka ce a iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Sai Allah ce qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra fasayungiduna ilayka ru'usa qul matahu qul asa an yakuna qariba ai za dalanna fil ardi a inna lafi khalqin jadid man yuhyil idama wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyil idama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Su matsalar su wai ba za a ce musu za a yi su yadda ba. Shi yasa za mu ga a cikin suratul baqara saboda wannan allazina yu'minuna bil ghaib, sai da Allah ya nuna wa ya ba mu wasu kissoshi guda biyar wanda ya kashe a duniya ya raya a duniya.
Ya raya a duniya.
Wanda za mu ji wannan kissa, akwai kissar
Uzair
su kansu banu Isra'ila, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkuruna.
min ba'di mautikum la'allakum tashkuruna.
Allah ya kashe su kuma ya tashe su. Fa qul nadribuhu bi ba'dha kazalika yuhyi Allahu al-mauta.
Bi ba'dha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta
Sai kuma waɗancan fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum.
thumma ahyahum.
Sai fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma da'uhunna ya'tinaka sa'aya. Kaga wannan shi ma an nuna masa an kashe an raya a duniya. Sannan sai kuma kisar Uzair, ko kuma wanda ake kawa cewa wannan mutumin shin musulmi ne ma ko ba musulmi ba ne, ko daidai ne ko ba daidai ba ne da sauransu. Shi ma Allah ya ce wanzur ila himarika wali naj'alaka ayatan linnas wanzur ila al-izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahama falamma tabayyana la qala alam an. To da haka al-imanu bil ghaib, musulmi shine ya more. Waɗanda ba su yi imani da Allah ba, su ba su gasgata labaran ba, kuma abin suna jinsa a rai akwai su. Yanzu kamar wani yake cewa ji'itu, na zo, fasa'altu nafsi min aina ji'itu, fa qultu la adari, fa qultu limaza la adari, fa qultu la adari. Na zo na tambaya to wai daga ina nake, wai tafiya nake ko a tsaye nake, duk ƙasa ce take tafiya ko ni ne nake tafiya, shin gaba nake ko baya nake, daga ina nake, ina zani, daga inda nake me ya faru, inda zani me zai faru. Duk wannan ruɗewar ƙwaƙwalwa ce saboda kawai rashin imani bil ghaib. Amma ka gasgata Allah, allazina yu'minuna bil ghaibi, to da Allah ya ce yu'minuna bil ghaibi, duk abin da Allah ya ba da labari ya shiga ƙarƙashi. Sai ya ɗora kuma da wa yuqimuna sala. Kaga kenan alaƙa da Allah, alaƙa da mutane.
Alaƙarka da mutane shine ka ba su kuɗi.
Wa mimma razaqnahum kenan yunfiquna.
Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Suka ce alaƙarka da Allah shine sallah. Alaƙarka da mutane shine ka fitar da haƙƙin Allah, ka ba da zakka, kuma ka dinga kyautata musu. Wanda dama addinin gaba ɗaya an gina shi ne akan ta'azimullah wal ihsanu ila khalqihi. To kaga matsalar gabaki ɗaya, in mulki kake, abin da ake so ka yi abu biyu: ka girmama Allah, ka kyautata bayan Allah. In malanta kake, ka girmama Allah, ka kyautata bayan Allah. In kuɗi Allah ya baka, ka girmama Allah da kuɗinka kuma ka kyautata bayan Allah. So wannan gwargwadon yawan biyun nan, gwargwadon yadda mutum ya kusanci Allah. Gwargwadon munana alaƙa da Allah da munana alaƙa da bayan Allah, gwargwadon yadda mutum ya yi nisa da Allah. To kaga ashe kenan in muka ɗauki yuminuna bil gaibi, za mu ga an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. Sannan kuma ghaib ya shafi wani abin ya wuce, tunda an ce ghaib ma gaba anka, kuma an ce ghaib ba ana nufin abin da babu shi ba, abin da ko dai ya wuce ko kuma zai zo, ko kuma akwai shi a zamaninka amma baka ganinsa, shine gaib. Saboda haka in muka ɗauki kalman gaib, za mu ga cewa muminai ne kaɗai a cikin kashe-kashen mutane waɗanda suka samu nutsuwa. Amma duk wanda ya fita daga wannan allazina yu'minuna bil gaibi, to za ka same shi a cikin ruɗu. Shi yasa Yahudu ba su da gasgata Allah, saboda suna shakka da yawan tambayoyi wa annabawa cewa me yasa aka ce a kaza, me yasa aka ce a bar kaza. Kawai in ka yarda da gaibu, to wannan manzon da Allah ya aiko Jibril ya kawo masa Alkur'ani daga wajen Allah subhanahu wataala, duk abin da ya faɗa kawai ka yarda, duk abin da ya hana kawai ka hannu, duk alkawarin da ya ce muminai za su samu, to za a samu.
To kaga wannan yana nuna mana alladhina yu'minuna bil ghaibi shine magani na abin da suke cewa da shi al-ittirab an-nafsi, hatta ma al-aqli. Duk mutumin da ya zamanto bai samu al-imani bil ghaib ba, to shi akan kansa ba shi da tabbas, kuma zuciyarsa ba za ta samun sukuni ba, ba za ta samun nutsuwa ba, ba za ta samun watan kwanciyar hankali ba, kuma zai ta ganin abubuwa a rikice ba daidai ba. Jama'a masu kallon mu, nan za mu tsaya sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba, in Allah da sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya ga Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da Dr. Abdulkadir Ismail Kabara bisa ga lokaci da suka bayar muke zauna muke shiga cikin Alkur'ani muke dudduba wasu abubuwa. Ni da muke tare da su Muhammad.